Kaga ba shi ake nufi ba ko? Ana nufin wanda yake aiko manzanni sannan ya gasgata su ta hanyar ba su mu'jizoji. Shine almu'mini din. Ko ba gaskiya ba? An fahimta yi? To wannan yana daga ciki, naka dole yana daga cikin abin da zan zo in yi magana a kansa, shine irin wa'annan. Kun san ba abin da ya cutar da addini a nan ƙasar irin fassara direct translation. Shi yasa na ce muku idan mun zo ƙarshen wannan babu, gashi nan, wa min shafaqatihi annahu da'a rabbahu wa ahadahu fa qala ayyuma rajulin sababtuhu. To irin wa'annan shubuhohin ne sai na ji wannan mutumin kwanan nan yana kawowa, wanda shi yasa na ce da yayi tarara gefe. A farko wasu suna sauraren shi ba su gane aƙidarsa ba. Kun san ɗaya daga cikin abin da zai cuci mutane, kun ga neman abinci, neman tuwo, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu a halin da Najeriya take ciki yanzu, duk wanda zai zo ya dinga sukar gwamnati, wallahi ko muguwar aƙida ya taho da ita sai mutane sun karɓa. Kuma duk wata muguwar aƙida da aka zo aka dasa ma mutane ita nan ƙasa, za ka samu sai da mai ita ya lulluɓe ta tukun na farko da cewa zai ɓato wa mutane haƙƙinsu, gwamnati ta cuce su, shine malamin Allah, sai da ya samu karɓuwa sannan ya baza mutane muguwar aƙida. Shi wancan nazariyan alaihi min Allah ma yastahiqu, ba haka aka fara ba? Ko ba haka aka fara ba? To ku yi hankali, ku kuma kun yarda cewa duk wanda zai zo yana zagin gwamnati, yana zagin shugabanni, to shine malamin Allah. Yawwa, sai ta muka ce mu da yadda ka gan mu haka karanta wannan ba za mu canza ta. Yawwa, wanda ya ga ya yarda da mu zai bi ya bi, wanda ba zai bi ba to ya rage ainihin wato nashi. Bari in ba da misali ku ji wasu hadisai da yake kawowa. Bari ku ji.
Ba ni na faɗa ba. Sannan Allah yake cewa la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ya Rasulullahi, kai baka san su ba, amma mu mun san su. Kai baka san su ba, ya Rasulullahi, amma ni in ji Allah na san su.
Ana ji, ana ji.
Allah yake sanu azibuhum, sai na musu azaba. Allah ne da kanshi zai faɗa. Sanu azibuhum, sai na musu azaba. Marrace ne azaba ma biyu zan yi musu. Azabar duniya in sun zo mutuwa Allah zai musu azaba, sannan kuma su mai raduna ila azabin azim, sannan ran tashin alkiyama su gangara cikin azaba mafi girma. Wannan aya alqur'ani ce. To kaga kenan yana nuni a cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda suka saba manzon Allah. An gane Hausa? Akwai waɗanda suka saba manzon Allah.
Kaga ya ce yana nuni a cikin sahabban manzon Allah akwai wanda ya suka saba wa annabi. Da labarin tambaye ku aqidar Ahlus sunna dangane da sahabbai, dama sahabbai ma'asumai ne? Suna kuskure ko ba sa yi? Suna yi. Amma me yake nufi da akwai wanda suka saba annabi? Ai mun faɗa qadiya ta Uhudu, Allah da nassin Qur'ani ya ce wa asaitu, kuka saba, min ba'di ma arakum, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na ganima. Minkum man yuridu dunya, kai sahabbai ne kada aka samu wani yana son ganima wani bai so, amma da aka gama Allah ya ce wala qad afa anku, ni Allah ne kuka wa laifin kuma na yafe muku. Ba haka ba ne? Ba wanda ya ce aqidar Ahlus sunna dama sahabbai ba sa kuskure. Ba mu faɗi wannan ba. Mu abin da muka ce suna da hanyar samun gafara da wani ɗan adam a bayan su bai da irin wannan hanyar. Haka ne? To amma bari ku ji shi, ku ji.
Kaman misali a kisar a Muwatta Malik. A ina ganin kaman daga nan ne ko na ga yana daukewa ne, ban san me ya dan samu matsala ne nake gani. Amma ba damuwa, za mu ci gaba da karatun mu, in ya kawo shi kenan, ma bai kawo ba shi kenan. Sai ya zama na cewa kaman a cikin Muwatta idan ka duba akwai hadisin nan da ake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wasu daga cikin sahabban shi ranar tashin alkiyama za su tashi. Idan suka tashi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga an yi hanyar wuta da su. Idan ya ga an yi hanyar wuta da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai tambaya ya ce, "A ya Allah, waɗannan sahabbai na ne, ya na ga an yi hanyar wuta da su?" Allah zai ce, "Baka san abin da suka kirkira bayan ka ba." Kaga wannan hadisi yayi kama da irin wannan. An gane Hausan? Wannan hadisi yayi kama da wannan ayar ko? To su ne irin hadisai ko kuma ayoyin da ya kamata a ce sun yi kama da juna. Amma wasu hadisan Wallahi suna cin mutuncin man.
To bari ku ji, zai ce wasu hadisan suna cin mutuncin manzon Allah. To zai zo zai buga misali. Yanzu ayat da ya kawo cewa Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun, wanda suke zagaye da ku laraban ƙauye, Allah ya ce akwai munafikai. Duk da shi a wani karatunsa da ya tashi fassara al-a'rabu sai ce larabawa, wanda ba a ce al-a'rabu da ma'anin Laraba sai dai mutanen ƙauye ko? Sai ya ce Allah ya ce wa min ahlil Madina, haka nan cikin mutanen Madina, maradu alal nifaqi, akwai wanda suka kangare akan munafincin da la ta'lamu, ba za ka san su ba. Allah ya ce nahnu na'lamu. Me muka sha faɗa cewa muka yi sahabi daban, munafiki daban. Domin ayar da ta zo kafin wannan sai da ta kasa sahabbai gida biyu, cewa sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, dama sahabbai ko dai ya zama yana ɓangaren muhajir kowa, والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحت الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. Da aka gama ne kaga duk wanda ba muhajir ba, ba ansar ba, dama munafiki ne. Sai Allah ya ce to wa mimman haulakum min al-a'rabi, to su sai su ɗauko munafikan sai su ce kuma sahabbai ne, ba dan komai ba shine dan ya ba su damar zagin Abubakar da Umar, shine dalili. Sannan suwa suka fara zagin sahabban Annabi a Madina? Munafikai ne. Allah ce wa idza laqul ladhi wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu, in an ce musu ku zo ku imani marka, sai su ya za mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Duk wanda ka gan shi yanzu yana kan aqidar shi'anci, billahi allazi aqidar wa'ancan munafikan na kai na farko yake kai ta zagin sahabbai. Amma bari ku ji.
Manzan Allah ne, suna cin mutuncin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, akwai hadisin nan da Abdullahi bin Ubay ya rasu, hadisi na cin Muwaɗɗa. Dan shi zo gurin Annabi, ya roki Annabi ya ba shi riga ya mai likafani da shi. Manzon Allah ya ba da riga, ya ce a mai likafani da shi. Da manzon Allah ya ba da riga aka je aka mai likafani da shi, sai ya zamana bayan ya mai likafani sai ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullahi, na mai likafani, ina kuma roƙonka ka mai sallah. Sai manzon Allah ya zo zai mai sallah. Manzon Allah da ya zo zai mai sallah, faja zabahu Umaru, haka aka ce. Sai na Umar ya fusgo manzon Allah. Yanzu saboda Allah.
To kun ga inda nake ce muku illar fassara direct translation ko? Yanzu kalman jazaba a larabci ma'ana nawa take ɗauka? Yana daga cikin ma'anar jazaba shine in zaka ban kange ka in ce kakkai, ba sai na fusgo ka ba. Eh? A yanzu yan ɗariƙa da suke yin wani abu su shiga wani hali a ce jazaba ta kama shi, dala fusgo shi aka yi? Eh? Dala ba kuna jin suna cewa jazaba ta kama shi ba? A to wannan shine abin da nake faɗa muku cewa yana daga cikin ma'anar matsalar direct translation na kalma, yana daga cikin matsalarsa wajen fassara addini a ƙasar Hausa. To wannan kalmar da ya faɗa da wasu kalmomi da ya faɗa, tunda za mu karanta hadisin ayyuma rajulin sababtuhu dan ya kawo wannan, to sati mai zuwa duk za mu haɗa mu ba shi amsa akan ababen da ya magana. Barku da wannan.
Sannan kuma ya kamata mutane su sani. Wai
Ya kamata mu haɗa mu ba shi amsa.
Sannan kuma ya kamata mutane su sani. Wai shin maganar da ake na zagi da ake cewa mabiya Ahlul Baiti ko mabiya Shi'a Imamiyya ko Zaidiya ko sauran Shi'a suna zagin sahabbai, don Allah, don san Annabi, mutum ya koma ya duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4683.
Kun ji wai mabiya Ahlul Baiti.
Ko mabiya Shi'a.
Eh, mabiya Shi'a. Amma fa har yanzu ya ƙi yadda ya faɗa wa duniya shi mai mawƙifinsa. Amma saboda yana tattauna matsalolin ƙasa, yana da wannan muguwar, na rantse da Allah, da wannan muguwar aƙidar tashi. Billahi allazi gara wa'annan shugabannin na Najeriya masu sace kuɗin da masu wannan muguwar aƙidar. Ba za ka gane ba sai an tafi lahira. In sun cuce ka, in an je lahira akwai hisabi. Amma wallahi duk wanda ya haɗa ka da muguwar aƙida, ka bar aƙida mai kyau, aka je lahira wuta Allah zai saka.
Eh, amma yanzu saboda kawai mutane sun ruɗe akan neman tuwo, sai ga wani lokaci abin bakin ciki, sai ka ga in wani lokaci sai ga ma wai Ahlus sunna ne zai turo maka wai ya faɗi wani abu wai kaji. Eh, so saboda haka da shi da wancan na Katsina, kwanan nan zan fara rafkar rafka ta karatu. Kuma ai akwai shafukan da ake tattauna. Allah ya sa wani gangancin cewa zai fito ya tare ni. Wannan shine abin da zan faɗa. Saboda haka ku yi hankali, ku ba hankali. Yawwa, ku ba hankali. Kuma ƙasan nan in mutane ba koma suka yi suka gyara ba, kakka ɗauka ko wani malami mai wani baki da wani taratsin da zai zo wai shi, a'a, kowa dai abin da zai kawai. A koma ga Allah. Yawwa, a daina jayayya da Allah cikin lamarinsa, a sallama wa Allah lamarinsa. Irin wa'annan masu muguwar aƙida, in an zo ana maganan zagin wali ana cewa ba zai ba ƙasa ta zauna lafiya ba. To ai mun babu aula zagin sahabbai shi zai hana ƙasa zaman lafiya ai, ko ba shi ba ne? To wayannan fa su ne sun kasa fitowa ma su faɗa su ce aƙidar su kaza ne saboda munafunci. Eh, kiri-kiri kana ganin abin da ko gwamnatin ƙasar ku ba za a iya jayayya da ita ba akan haƙƙinta, amma sai kaga kuma ana jayayya da Allah akan wannan haƙƙin. Kuma wai mutane suna so sai sun ga daidai a haka saboda kawai ba su san waye Allah ba. Eh, ai ba zai taɓa yiwa ba. Saboda haka in za a dawo a gyara, a gyara. Shi yasa muka ce muku shekara 2027, wallahi kar ku ɗauka wayannan na kai su ne matsala, mu dai 'yan ƙasan mu ne matsala. In an fahimci wannan karatu, in an dawo an gyara shi kenan, in ba dawo an gyara ba shi kenan. Amma ta yaya za a yi mutane haka kawai kana kallo? Yanzu Annabi Yaƙub ya shiga matsala ba na rasa Annabi Yusuf. Ƙarshen lamari ai cewa inna ma ashku basi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lam. Ƙarshe na kai kukan baƙin ciki na da damuwa ta zuwa ga Allah. Da Allah halin da muke ciki wajen waye kamata mu kai kuka? To sai kai wani ya je kabari sai ce shehu, shehu man fetur ya tashi, shehu ya kai kusan 2000, shehu mun kawo kuka, shehu ku taimaka, shehu kun yi mana, kun ƙare mana. Eh, to me ya rage ma Allah? Eh, shehu ya kawo musu mafita, shehu ga samari mun ɗebo masu zuciya, shehu kaza, shehu kaza. Eh, saboda Allah kuma ku ce wai ba a takara Allah ba. Eh, a nan ƙasan ne fa wani ya zo yi waƙa fa babu uban Allah in yasi, kalmar da ko a wajen Yahudu da Nasara da Ƙur'ani isauka ice kafirai ne baka taɓa jinta ba a gurinsu. Wai ya ce wai ya za a yi a ce Allah bai da uba? To in Allah bai da uba to shi shege ne. Allah yana da uba ne, uba ne shine Inyasi. Wannan waƙa fa muna da ita ba. Baba uban Allah Inyasi, sannan ku ce kuma wai Allah bai raga muku ba haka. Eh, ha, a ci gaba. Allah ya sa mu dace. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.